Ya laifi ko shi ne? Ba wanda ya laifi cikinsu. Don ba da kujerar laifi ne? To karɓanta laifi ne? To wai tun da haka ne sai ka ce za ka yaƙe shi. Ne dalili akan haka? Ku saka ƙauna tsakanin ɗaliban ilimi. Sannan yake cewa abin mamaki, kaga ɗalibi ya dage da karatu, yana ta tara karatu, sun la yusalli, sannan baya sallah. Fala barakallahu fi hadha nam, ya ce kada Allah ya albarka ga irin waɗannan ɗaliban. Wasiya ce jama'a, na so a ce muna da wadataccen lokaci in karanto mana ɓangarorinta, saboda malamin na ya rubuta ta yau kusan shekara 700, amma wallahi in ka dube ta za ta gaskatu akan da yawa daga cikin ɗalibai. Wannan kenan. Na biyu, idan kun fahimci bayanai na na ɗazu cewar an yi mana cikin da babu uba, an ja 'ya'yan musulmi masu ɗimbin yawa game da sun haddace ƙur'ani, wasu suna karatun accounting ko accountancy, wasu suna karatun business admin, wasu suna karatun management, wasu suna karatun law, wasu suna karatun economics ko banking and finance, wasu suna karatun computer science ko computer engineering. Wasu za ka je ka same su sun yi zurfi ma har sun samu masters ko PhD ko makamantan haka. An je an tattara waɗannan, an je an ja su a yaƙin da ba yaƙi ne na musulunci ba, an kashe mana su. Yanzu wace hanya za mu bi aƙalla 'yan waɗannan matasa da suka rage mana a raya su? Wannan setback ne aka yi mana, an ja da mu baya ne. Dama a baya muke a tsarin ilimi, sannan an ƙara tura mu baya. Matasa, abin da muke so da ku shine duk matashi musulmi ya zage, ya ga cewa mafi ƙarancin abin da zai iya yi don Allah, ba don aikin gwamnati ba, ba don ya tsaya takara ba, ba don ya alfahari ba, don ya taimaki addinin Allah, ya iya samo wa musulmi digiri ɗaya. Saboda za ka je ka tara 'ya'yan musulmi a yanzu anguwa guda sun kai su 100, da wahala ka samu guda biyar suna da digiri. In ka shiga anguwa arna sai ka ga akasin haka. Waye ya hana ku karatu? A ba ku da wanda ke biya muku school fees. Ba wanda ke biya maka school fees ba. Ba wanda zai biya maka school fees. In za ka tashi ka yi karatu, ka ci wahala, ka yi ciyawa, ka yi dako, ka yi turin baro, ka je ka yi karatu ka yi. Dukkanmu nan jama'a, ni ba wanda ya biya min kuɗin makaranta tun ina primary 2 har yau. Ba wanda zai biya maka. Don haka ya rage in ka tashi kai wa kanka ƙiyamun laili, ka waye gari da farar fuska. In ba haka ba kayan naumun laili, ka waye gari da fuska a yamutse. Abin da nake so in ce, matasa, dole ne ku tashi bayan kun yi ilimin addini, sannan kuma ku samu wannan ilimin na zamani. Sannan kowa ya iya sana'a. Karka je ka yi 'yar kowa ƙarya, don abin da yake hana matasanmu sana'a ita ce ya je cikin GRA ya samu wata 'yar mai kuɗi, ya ce mata, "Kin ga sabon estate ɗin nan da ake gina? To na ƙanin babana ne. Shi ko babana yana Abuja ma darakta ne." Ta ce, "Kai ɗin?" Ice, "Ai mu ba wasa ba ne." Ashe gyaran takalmi suke a bakin kasuwa. Daga ran nan ba zai sake komawa wurin gyaran takalmi ba, don yana tsoron kar ta zo wucewa, saboda ya yi ƙarya. Kakkai ƙarya. Talauci ba na ƙasa ba ce. Da na ƙasa ce talauci, da manzan Allah bai ce, "Allahumma ahyini miskina wa tawaffani miskina wahshurni fi zumratil masakin." Allah ka rayar da ni talaka, in tashi cikin talakawa. Allah ka ɗauki raina cikin talakawa. Wannan manzan Allah ne yake wannan addu'ar. Hadisi ne sahihi, yana cikin Musnadil Imami Ahmad da Sunan Ibn Majah. Na haka jama'a, ku tashi ku dage. Muna da aiki a ƙasar nan tamu. Ƙalubale mana yawa, ƙalubale mana yawa. 'Ya'yan musulmi da kuke cewa ba za ku iya science ba, ƙarya ne. Za ku iya science sha Allah. Ku nemi taimako wurin Allah, ku dage, za ku iya science. Wata ƙwaƙwalwa ce da 'ya'yan arna suke da ita da suke iya science. Yanzu ku shiga ATBU a nan garin Bauchi take, sunansa Abubakar Tafawa Balewa aka sa mashi. Amma me yake faruwa? Statistic din yana nuna cewa mu muka fi yawa ko su suka fi yawa? To ya aka yi suka fi yawa?
Quota system ɗin da ake yi, mai yiwa 'yan Bauchi ba sa cika wurin da aka ba su. 'Yan Akwa Ibom ne da ina ne da ina ne za su zo su ba da cin hanci, a ba su indigene, a ba su kaza, su je su cika. In aka zo jarabawa, 'ya'yanmu suna wurin party, 'ya'yanmu suna shiga harkar cult da sauransu da neman 'yan mata da shirme, su kuma suna ta karatu. Sai mutum ya fita da 2-1, sai a ce an ɗauke shi graduate assistant. Bayan lokaci sai a ce an ba shi dama ya tafi masters. Bayan lokaci sai ka ji ya zama ya samu PhD. Bayan ɗan lokaci sai ka ji an ce shine HOD, ya zama kaza. Sai je kwaso 'yan garinsu sai ya aje a boys quarters, su ne mai wanki da wanke-wanke, yana tura su. Kafin wani lokaci sai ka ji an ce mafi yawancin 'yan department ɗin nan 'yan jihar Akwa Ibom ne. A garin Bauchi ya aka yi haka? Ku dage, akwai aiki a kanmu. Ba ni son in cika ku da maganganu, amma gaskiya saboda Allah, matsala dangane da tarbiyya, matsala dangane da tarbiyya, jama'a musulmi, muna neman mu zama na kashin baya. Matasan musulmi, ku daina shiga irin ta kafirai. Wannan shigar ta musulunci ba ta bayyana gidadanci, ba ta bayyana gidadanci. Ka je ka gama tsukewa da shirt da menene gaba ɗaya, sai a watso maka turanci baka ji. Ba dai wai so kake a ganka a ce bakin bature ba? To ka sa shirt ɗin, amma a watso maka turanci, a ce maka, "Hi, how are you doing?" Sai ka ce, "Hmm?" Kaga shirt ɗinka ta ɓaci. Don haka wannan shiga da kuke, ku bari. Sannan mata, akwai wani bala'i da ya ɓarko mana a arewacin Najeriya, wanda na samu labarin wannan musibar ta zo har nan garin Bauchi. Ita ce 'yan mata sun fara cire hijabi. Yanzu sai a sanya wani siket da zai ɗame cinyoyi da ɗuwaiwai da nonuwa, sai a sanya gyale, sai a zubo shi gaba. Wannan haramun ne. Baihaqi ya ruwaito athari daga As-Sayyida Aisha, 'yar yayanta Abdurrahman ta shigo wurinta da gyale, sai Aisha ta ƙwace shi ta tsatsaga, sai ta zubar. Sai ta ce, "Kina hauka ne? Baki san kin balaga ba? Baki san Suratun Nuri ta sauka ta ce mata su lulluɓa jikinsu ba?" Sai ta kawo hijabi mai kauri ta bata. Ku karanta littafin Jilbabul Mar'atul Muslima, wannan hadisin na nan. Ina ba da shawara, akwai aiki, don daga cikin ayyukan nan shine waɗannan 'yan matan yanzu da ake wannan wa'azin ba sa ji, ba sa nan. Mu yadda muke wa'azi, in muka gano wata matsala, muna duban suwaye target ɗinmu. Saboda yanzu wa'azin ta wani a nan yashi tana yin haka ma bai sani ba, wani kanwar shi na yi bai sani ba. Malam Mahmud, 'yan matan nan za ku tara, ku kira wani wa'azi cikin Ramadan na 'yan mata, don in Ramadan ya zo kowa yana saduda, domin shaiɗanun da ke ɓatar da mutane an ɗaura mafi yawancinsu. Da haka sai ga inda ba a sallah ma sai ga ana sallah a shan, sai ga wanda baya sallah ya zama ladan. Haka ne ko ba haka ba? Saboda albarkar watan azumi kuma an ɗaura shaiɗanun. To waɗannan 'yan matan, ku yi amfani da watan azumi wata ran ku ce ana neman duk 'yan matan da ke Bauchi su taru a masallacin Gwallaga. Mu haka muke musu a Zaria. Hanyar da muke approaching ɗinsu kenan, direct approach. Sai a ce duk 'yan matan da ke Zaria su haɗu a wuri kaza. In ga tsohuwa ce, a ce inna ban da ke koma, ranar ku tana nan zuwa. 'Yan mata za a tara. In aka zo a yi magana da su kai tsaye, ba faɗa za a hausu da shi ba. Faɗa baya gyara mutum. A ce kin san cewa ke da kike bayyana tsiraicinki, mai yiwa uwar wani babban malami ce nan gaba? Kin san cewa mai yiwa nan gaba ke matar gwamna ce, ke matar sarki ce, ko matar shugaban ƙasa? Yanzu wannan shigar da kike, a kawo hoto a ce ku duba, yanzu wannan 'yar musulma ce. Yanzu wannan hoton aka aje shi bayan shekara 30, ya zama babban malamin da ke tafsiri a garin nan ya aure ki. In aka fito da hoton nan aka ce ga matan malam, me za ki ce? An ci mutuncin malam, an ci mutuncinki. Amma ƙarya aka yi? Ke ce fa. Wannan yarinya da kake gani 'yar shekara 6, 'yarka, sun batta tana sa matsatsen siket ko kuma tana fita ba tare da hijabi ba, kayi kuskure. Kai ne kake ganin ta yarinya, mai yiwa uwar limamin juma'a ce.
Mai yiwuwa uwar malamin tafsiri ce, mai yiwuwa uwar gwamna ce. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ka kiyaye wa gwamna mutuncin shi, ka kiyaye wa liman mutuncin shi. Domin Allah da ya tashi ba da dokar cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ka ce wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai. In aka ce da matan muminai, sai ka dubi baya me aka ce? Matan shi da 'ya'yan shi. To da matan muminai da 'ya'yan muminai su lulluɓe, su saki lullubin su.